والصلاة والسلام على رسول الله.
Annabi ne ƙarshen magana, shi aka baiwa ruhin rayuwa. Annabi ne, annabi ne, annabi ne. Annabi ne ƙarshen magana. Masanin ruhi da jiki. Masanin nauyi da jiki. Ita ma ita ma. Hawa ƙara girma nake, idan ƙara girma yake. Bai wanda rabu ya yi maka zindiƙan garwo wasu wasu yake. Gaskiya shehu yana ɗaura kaya.
Ina wani waye ya zo da tsarin lamarinka, kai ne ɗaya tamkar da kai ne ɗaya tamkar, kai ne ɗaya, kai ne ɗaya tamkar da duk ɗayan ta gaza ɗauka, ɗayan tarka cikin ɗayan tuwar wanda ya liƙa, ya ɗaya mai makini a kan shaninka.
Salati mai warware kuce dukan yanayi girman yadda gaske rango aka shi a samun sirri na so wani ba a taɓa bashi ba. In na ce Fatima, ina manufin Fatima. Ba wani kuzo na sama mai na sama sunanta za ka kai tari suna zama da gonar kama ga yara ba manta ba ya hadi ya abi ka amri sarrafi kuma sallama da za ta kara da shi da ni yau ma a mazo da ni.
In ba kai ba ya haramta kafin ka yi ayi a shiga aljanna, in ba ka shiga ba ya zama haramun, kuma an ce ba za a buɗe ba. Haramun ne wani ya je gaban Allah, Allah ya ce assalamu alaika ya wane. Sai dai ya baka labari, salamun ala Nuhi fil alamin, salamun ala ali Yasin. Amma kai ko wanda zai ce maka me ce maka salamu alaika ayyuhan nabiyyu, kai ne kai ya ce nufi da ma'arifa ne ma ko assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, can ko sai dai masu ne salamun ala, salamun ala. Ita ko wanda ka tambaye me ake nufi da wannan ma'arifa ko assalamun alaika ayyuhan nabiyyu, ka je malamin kai fassara ma. Haramun ne. Kowa an masa sallama, amma ba irin taka bace. Me ake so a nuna? Kai ɗin kai kaɗai ne, ko me aka baka shi kaɗai ne, ko me ka samu wannan abin shi kaɗai ne. Ta inda kuma za a fayyace wannan mukamin sai ranar alkiyama. A sa an gama a sa rabbuka, to a nan za a gani, za a tabbatar da kai kaɗai ne in ka tsaya ba kowa. Ba kowa, ba kowa. Haramun ne rana ta nuna ka ta zo da mukamin mukamin ka ba ku tabbacin irinka ko akwai.
Annabin Allah, in aka ce Allah sai annabin Allah. Eh, an gama magana, annabin Allah. Ya annabin Allah. Mai ciyar yalwa ta ci da dalili da mai agaji mai wasu a ƙarar ta faɗa a ci. Eh, kai babbar baiwa annabi Muhammad, eh, annabin Allah. Mace mai shanu annabi Muhammad. Alam nashara ya ce ƙirjin an yalwata da sanin wanda ya yi ƙirjin mun ga sarkata dukkan sanin ka bai da sa ko is ko is ko ɗaya. Kai Allah ka sani, waye san Allah, waye sai san Allah, waye ga Allah, waye sai ga Allah, waye ta Allah, waye sai ta Allah. Ko Annabi Musa ba Allah ya ci ba, ba da Allah ya magana ba. Eh, ba asalin magana ya ci ba. Annabi Muhammad shi ya asalin ci, shi ya asalin gani. Ya nemi gani, Allah ya ce mai ne lantana ne. Annabi kuma bai nema ba, ce habibi na a ce a ɗauko min habibi na in gansa ya kalle ni daga nesa.
Wani wanda zai gani ya ganta gani gashi. Samun da babu wani samu bayan wannan. Kare cutar da mai san shi. Allah kare yaudara da sunan shi. Wani ya samu sunan shi. Kare ya biya
Salati
Matan sama a sa masu mukami ne, a sa hali makamin su mukami ne. Fatima ta ce wa Hassan gashe ne, sai ya ce
babu
ni abu da yi ne mata,
mata
abu da yi ta buƙata,
abu da yi
mata,
abu da yi.
Shiga kai ruwa
Ya shiga
Malamin zamanin ka tamkar anaba wanda Suka tai kuma duka annabawan da suka zo suka tai. Kula suke da ba al'ummatan su ma ta ya za da manta wanda dan shi ba babu shi mai tsaye da ce sahu da kai da shi a yi mala'iku 70,000 suke duniya ta gaba su mai gaisuwar kuma salati ya haska gaba da nake faɗe abin da rayuwa ta canza ta nannaɗe yau da gobe ma na san za a bani na tarkaɗe da zahiri da kuma mamaki yana kure ni na ji Fatima ina tafiya sai na nemi gun zama adabin abin da wallahi ya wa malama la ilaha illallah wa malama ka sallama ga uban talibai da wanda annabawa ke kwantarwa da kai yadda ruhi na za ya kai ce abana wadin akbar na sani kana da sifar tausayi da ya zo ka za ka yi ga wani bawa yana cikin wani yanayi na san zunubi ba za ya sa ba bar shi sinadarin wurin zuciya ta mamaye burin da na koma na ta ne na yau fiye da fiye ina ba
Alaji!
Dangantakar jiki da ruhi ta zamo tamkar wanda rayuwa ta ta zamo suna ta buƙatar gashi na kasa zama. Musu magana. Wallahi na ji na tamkar zan haukace ran wata rana na kan fito titi firgice wai dan na san dukan ga wannan fadar kace sai garin mu waya ce Madina ba ana ji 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 ana ji. Daiman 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 dai daiman daiman annabin dai daiman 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 dai daiman daiman annabin dai wanda ya sarrafa zance buɗe abin da zuciya ta ta kudirce zan faɗi zan gina wata magana ce ce annabin mu shi ya dawwama mutunce ina yi mayar salatuka masu idanu da za su yi wa zuciya ido kuma ta kullu a ware abin da bai ta talliya idanu da kuma cikin abin da kula kiran ba da matilin da ayyuku haya ce matar sai ni ale ita ne tsoka ce da annaba kai ta bincike ka dara ce in ka iya annan ka zo ka wanke a inda nake a nan nake zuwa bata ta a inda nake a nan nake zuwa bata a inda nake a nan nake zuwa ƙara gaya musu a inda nake a nan nake zuwa bata a daren sayyidul wujudi ita za mu karanta ina da wuri ita za na rubuta bana canzawa bana canzawa bana nan bai bar abin da ka ji na furta ba ina nan waɗanda bai kama da misali ba mai neman sauri ba zai iya mota ba makomar ruhi daban da ta saki magana ce kullum da'iman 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 dai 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 kullum da'iman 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 harshen ku domin kare lafiya a sashin ruhin ku na rauni ya fito da yunkurin sa ya tare ku bugawa ne mun mace a lafiya manzan Allah kaɗai muke iya ganewa manzan Allah kaɗai muke iya ganewa manzan Allah kaɗai muke iya ganewa manzan Allah kaɗai muke iya zaunawa babu ruwanmu da me kake kuma ma tonawa kana yi da shi sai muna yi wannan shari'a ce amma batuwa na to ka san labari ne domin bayyana wa duniya ga fitila ne an aiko suwa da dodon su faɗi ne akwai sha'anin al'aminu wannan wai wa Allah ya faɗa ka ba yake ya zukata wane ne asalin abin da kuna kyauta wane ne Malo dan shigar neman tsakiya a kayan cimma buƙata ta, kuma sai na ɗabbaka tutar ki in ta yaban ki da mulkin ki, kuma ki tsaron baki dai magana da buƙatar ki da ta aya aya ta cikin kowace sura wanda ilahu ya kera mai buya a irada na yi murtalan lissati musayyibuna sanati mai min al'afati mai magana daga zati mai amo da sautin Allah albace da zakin Allah wanda sarki wa gidani wani aikin Allah mai raba wa bayi aiki mai tsakar gida mai ɗaki mai yawan abun mamaki mulkin kashi ne mulki bara in gargaɗa harshe na in yi gaisuwa ga manana da ya zo daga Allah ne wannan da aka yi wa sun madana da shi su ban masana ala ala kuma sayyidina makurar iko kuma hujjatina kai ne mungizina ba ishe mu komai ka'idina da ganin ka muke hange yana shugaban halittar Allah salamu alaika ya mai bishara mai horo assalamu alaika rayuwar mu ba ta da alkhairi ciki na akwai ka kowa ya mutu kai ne dar ai kai ne. Assalamu alaika ya alƙiblar annabi. Salamu alaika muqawwamar jagoran imani. Salamu alaika mudassir ya mamlakatin ramani. Ahmad na san ka karɓa ko da ba ni da jika. Ya kai ga waye ka fara, waye kai girman ka, wa ila rabbi yake kallo idan guri na kai ka. Kai waye da kuɗi a irin majingunin da ka taka, kai ka zallin iko ne, abin ka kai kujiri ne. Ba kowa ba komai, ba wani mai yau mai mai, kai ne a gaban kowa kuma kai ne a saman komai, kuma ba wani mai rayawa, ba wani mai saitawa, ba wani mai shiryawa, sai kai ruwan arwa, kuma ba mai tashin gawa, ba mai magana da ruwa, ba mai iya kwancewa, sai kai kulawa.
Wanda za a kaucewa ba ni na gani ban jirtawa dan me kai mai taro.
Sirrinta da matacce na hannunka.
Hikima da hukunci
Waƙar ta karamta ikonka ne, wallahi ko hanya ko
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kowa ya nuna kusanci da annabi. Allah ya nuna mana soyayyar shugaba. Allah ya ta kai mu ziyarar annabi. Allah ya tsarkake zuciyar mu muna masoyan annabi. Muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da bi da wannan ibada da karɓar lafiya.